Gwamnatin Saudi Arabia ta tabbatar mana cewa insha Allahu duk kwanaki, duk ranuka da ta bayar za ta tsaya kansa. Saboda haka mun faɗa ma jihohi su gaya ma alhazansu su tabbatar kowane Alhaji bayanin shi na matattaran bayanai na Saudi Arabia, wato duk su Nusuk Masar, kuma duk kuɗinsu ya kasance a hannun Hajj Commission.
Sunana Ibrahim Idris Mahmud, kuma ni ne darakta na tsare-tsare na commission.
Hukumar Alhazan Najeriya ta fitar da farashin kujerar aikin haji na shekara mai zuwa. Kamar wanne ƙarin haske za ka yi mana dangane da farashin da kuka fitar?
Na farko shine akwai alhazai da suke tashi daga shiyan Maiduguri, Yola, su kuɗinsu ya kasance 7,560,822. Alhazai da za su tashi a shiyan arewa, wanda ya haɗa hadda arewa ta tsakiya, za su biya 7,672,822. Su kuma masu tashi a shiyar kudu 7,882,822. Kuma alhamdulillahi wannan kuɗi da aka fitar bayan an fitar ne da shi bayan an tattauna da duk masu ruwa da tsaki, misali daga shugabancin forum na state na Muslim Pilgrims Welfare Board, wato hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi, da kuma manya-manyan masu ba alhazai hidima, kamar masu ƙaddamar da hidima na alhazai a can ƙasan Saudi Arabia, da kuma dai wasu abubuwa haka wanda aka lura da su shine aka fitar da wannan kuɗi.
Shi kuɗin hajji nan na 2027 da an yi tsammanin zai yi tsada saboda yadda hukumomin Saudiya suka dakatar da wani gurbi na wato tsari na biza wanda a Najeriya take amfana da shi, kamar category D ne ake cewa haka. Kamar waɗanne irin matakai kuka bi?
Kowane service sai da aka bi shi aka ga cewa lallai abin da ake buƙata, kuɗin da ake buƙata don wannan service ɗin ya yi daidai da abin da ake buƙata na alhazai, ba tare da wani abin da ba. So da haka duk an ga an tsattsake abubuwa, an tantance, sai an tabbatar da cewa lallai ba su karu ba, yana abin da aka yi kenan.
Zuwa yaushe ne ake sa ran kowane maniyaci ya biya su?
Kamar yadda ka sani, muna da tsarin a deposit, wato ajiyan asusu wanda alhazai ke yi. Saboda haka mun san alhazai da yawa sun yi deposit, amma mun ba su zuwa 2 ga watan Disamba ya zamanto duk wani kuɗi na Alhaji ya iso ga hukumar alhazai ta ƙasa. Kowace jiha ana buƙatar ya zamanto kuɗin alhazanta ya iso ga abin nan ofishin alhazai na ƙasa 2 ga watan Disamba na wannan shekarar.
Wato amma kuma a gefe guda ana cewa ranar 26 ga watan Satumba ne za a kammala rajistar aikin hajji. Ma'ana kenan idan mutum ya ba da kuɗin kafin alƙalami, deposit ɗin nan, zai iya bari har Disamba ya cika kuɗin, koko dai wajibi ya biya kafin ƙarshen Satumba?
Wannan bayanai ne ake son a uploading a duk bayanai na Alhaji ya zamanto yana cikin Nusuk Masar, wato matattaran bayanai na alhazai na Saudi Arabia, wanda idan suka tabbatar da wannan adadin, kaga zai taimaka musu wurin shirye-shiryensu da makamancinsu. Saboda haka 20 ga wata na watan Satumba shi ne ake buƙatar kowane Alhaji da ake sa masa ran zuwa aikin haji shekara mai zuwa ya kasance bayanan shi duka yana matattaran bayanai, wato Nusuk Masar na Saudi Arabia. Amma kuma za su alhazai su ci gaba da biyan kuɗi. Wannan kuma kaga tsakanin jiha ne da alhazai, amma mu abinda mu muka ce kowace jiha Kowace jiha dole ne ta aiko da kuɗinta Hajj Commission, wato hukumar alhazai ta ƙasa, 2 ga watan Disamba.
Wace shawara za ku bai wa maniyyata da iyalansu dangane da biyan kuɗin aikin hajjin nan, yadda daga baya ba za a zo a samu matsalar visa ba ga jama'a?
Kaga wannan tambayar naka ya kyau. Abinda nake son na tabbatar ma alhazai cewa bana fa babu maganan wai cewa za a ƙara, in an rufe za a sake buɗewa. Gwamnatin Saudi Arabia ta tabbatar ma mana cewa insha Allahu duk kwanaki, duk ranuka da ta bayar za ta tsaya kansa. Saboda haka mun faɗa ma jihohi su gaya ma alhazansu su tabbatar kowane alhaji bayanin shi na matattaran bayanai na Saudi Arabia, wato duk su Nusuk Masar, kuma duk kuɗinsu ya kasance a hannun Hajj Commission, ya iso ga Hajj Commission 2 ga watan Disamba 2026. Saboda haka muna ba su shawara su kokarta su lura da wayannan lokuta saboda kar su samu matsala. Kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, su alhazai su kai kuɗin su ma ofisoshin alhazai ta jihohinsu, su kuma jihohi kuma su tabbatar kuɗin su ya zo commission a wannan rana na 2nd December 2026, saboda commission ita ma ta samu daman tura wannan kuɗi zuwa ga Saudi Arabia don a ci gaba da ayyuka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.